Magana ce da take da muhimmanci, qu'elle est très important pour tous nous les Africains. Mu buɗe idanuwanmu da kyau kuma mu rumtse mu duba mu gani wani amfani démocratie ta kawo mana a cikin ƙasashenmu na Afirka. Yau maganarmu, kar ku ga kaman koyaushe muna magana akan démocratie. Parce que on a utilisé la démocratie pour montrer au monde que nous sommes pauvres. An yi amfani da démocratie ne don a nuna ma duniya cewa mu ɗin matsiyata ne, banmu da komai. Pourquoi? Yau Afirka ce da cikin Afirka kashi 78 na cobalt, na sauran abubuwa na ƙarƙashin ƙasa da ake ɗiba, wallahi da damansu, in banda na ce maka in banda man fetur shi kaɗai ne Afirka take da kashi 10 cikin kashi 100 na duniya. Komi Afirka ta yi zarra a ƙarƙashin ƙasa, amma me yasa muke zaune a haka? Yanzu ta ɓangaren jawaya da ake wayarin ɗin gudan duniya, ake rayuwa a ƙarƙashin jawaya, duk wani technology da jawaya ake amfani a yi shi, Afirka tana da kashi 79. Duk duniya gaba ɗayanta Afirka take da kashi 79 na ƙarƙashin ƙasa na arzikin wannan jawayar. Amma mu saboda makirci da zalunci, yau shekaru 60 da wani abu a Nijar ba a taɓa nuna cewa ana so a hiddo ta ba in ba zuwan mu General Abdulrahman Tchiani ba. Muna da ita a ƙarƙashin Nijar ma wani bai san cewa a Nijar mu muna da jawaya a ƙarƙashin, muna da cuivre a ƙarƙashin ƙasar mu ba. A duniya Afirka tana da kashi 20 cikin 100 na uranium kin da yake a cikin duniya gaba ɗaya a ƙarƙashin ƙasa. Me yasa kullum mu ne talakawa, mu ne baya ƙasashen Afirka? Mal gouvernance na shekaru 60 da wani abu na samun incin kai ya samu a cikin wannan halin kaka muka yi. 'Yan Afirka ana kashe mu, ana cutar da mu, kullum ana cewa mu talakawa ne. Kuma suna zuwa da barikin sojojinsu su yi bincike, su yi rapatrier wannan arzikin namu, su kwasa su kai cikin ƙasashensu, su yi gini mai kyau, dogagen benaye a cikin ƙasashensu. Bayan sun gina benaye masu kyau da wannan abun da muke tamaka da shi lithium a ƙarƙashin ƙasashenmu, yau ana hidda wannan dalmat a je a ƙera motoci na alfarma a duniya waɗanda ba sa aiki da man fetur, wanda yau duniya duk wani luxe luxe ɗin mota da kake ji ana duniya tsadar duniya ta mota, da kayanmu daga Congo da ina cikin ƙasashen Afirka ake kwasa wannan abu. Wai ashe a Nijar muna da shi a binne a ƙarƙashin ƙasa, amma ba a damu da shi ba, an hana mu mu hidda da abun mu, amma ba za mu fitar ba. Wannan abun da ake baturori da su na salulun ne, ake baturori yau na sola, ake yin kaza, muna da shi a binne a Nijar. Ma'adani 14 da duniya take tamaka da su akwai su a Nijar. Amma me yake faruwa da mu? 'Yan siyasa ake amfani da su, ake juya su saboda kwaɗayi na mulki, sun kasa tsayin daka domin fito da wannan arziki, domin mu san cewa mu ɗin wani abu ne a duniya. Suka ban mu watsi a duniya, ake kora mu, wasu su je su hau ruwa su mutu, wasu sahara ta kashe su. Yau zinariyar da ake tamaka da ita a duniya, Afirka muna da kashi 40 na ƙarƙashin ƙasar duniya gaba ɗaya. Zinariyar da take ƙarƙashin ƙasa a duniya, kashi 40 yana Afirka. Sauran ƙasashen duniya na Latin America da Europe da ina ne dukka gaba ɗaya da ƙasashen Larabawa suna da kashi nawa? Kashi 60. Kusan rabin yana Afirka. Amma kuma kullum 'yan Afirka ne banza, su ne ake kira dabbobi. Kuma mu ba mu ne 'yan Afirkan dabbobi gaba ɗayan mu ba. Dabbobin cikinmu su ne shugabanninmu, da ƙiƙan cikinmu su ne shugabanninmu, su ne ake ɗauka birara domin ba talakawan ba. Shi wanda ba ya da ƙarfi ya yarda da kai, ya baka amana ka shugabance shi domin ka fiɗo masa rayuwa mai kyau, amma saboda ha'inci ka je ka amince ma wa'ansu su rayu can a ƙasashensu su ji daɗi saboda su fari ne, su fararen fata ne, mu baƙaƙe ne. A matsayinka na jagoran al'ummanka ba za ka yi ƙeforkin da za ka fito da arzikin ƙasar ka ba ka yi yaƙi, amma sai a zo a kwasa a kai can a gama baki da kai, a ɗan ma wani abu a can. Kuma da yake kai biri ne da ƙiƙi ne kai, sai ka yi tsalle da iyalanka in ka gama mulki ka koma can waɗannan ƙasashen, ka ɗauki dukiyar ka kai can. Kuma wani lokacin sai a waye gari su amshe su hana ma iyalanka wannan dukiyar. Kaga mu ƴan Afirka, mu da muke zauna Afirkan talakawa, ba mu ne da ƙiƙai ba, ku ne jakkai, ku ne birarra. Wannan bidiyon yana da tsayi, ba zan yi mai tsayi ba, zan bakku a haka. A gaba zan ƙara yin wani. Wannan abun ina son ku watsa. Wai mai da duniya take tamaka da shi a ƙarƙashin ƙasa, a yau a Afirka muna da kashi 10, kuma ƙarya suke, ya yi kashi 10.
'Yan Nijar, wallahi irin wannan hali ne shugabanninmu suka samu a ciki na siyasa da muka yi. Dan shi kuka jin muna ce musu Allah ya tsine, Allah shi isan muna akan abin da suka yi mana. Domin sun ci amanar mu. Arziki na tattalin na duniya babu abin da ban mallaka ba a Afirka, amma an cuce mu, an ha'ince mu. Ku ci gaba da roƙon Ubangiji Allah ya saka muku.